Uwar gidan Shugaba Tinubu ta musanta cewa za ta jagoranci wato yi wa ƙasa addu'a domin samun sauƙin rayuwa. Har ila yau Shugaba Tinubu a labaran za ku ji cewa zai tafi ƙasar Saudiyya a yau don taron rikicin Gabas ta Tsakiya. Ƙawance da Rasha ya fiye mana ƙawance da Faransa a cewar ƙasar Burkina Faso. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 10 ga watan Nuwamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 8 ga watan Jumada Ula hijirar fiye tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Matar shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta karyata rahoton da ke cewa za ta jagoranci taron addu'o'i na musamman domin matsalolin da Najeriya ke fuskanta. A ranar Lahadi wani rahoto ya bayyana cewa matar shugaban ƙasa tare da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu za su jagoranci taron addu'o'i na tsawon kwanaki 7 don neman taimakon Allah kan halin da ƙasar ke ciki. Rahoton ya ambaci cewa Darakta Janar na wato taron Segun Afolonikan ne ya fitar da sanarwa yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja ranar Lahadi da ta wuce. A cikin wannan sanarwar, Afolonikan ya ce za a gudanar da taron haɗin gwiwar manyan malaman addinin Kirista da Musulunci domin neman taimakon Allah kan matsalolin tattalin arziki, tsaro da zamantakewa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da wasu ministoci da shugabannin hukumomi za su bar Abuja yau Lahadi domin halartar taron koli na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Larabawa da na Musulmi wanda za a fara a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudi Arabia, ranar Litinin 11 ga watan Nuwamba shekarar 2024. An shirya taron ne bisa gayyatar Sarkin Salman da Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman kamar yadda aka gudanar da wato makamancin taron a bara. Taron zai mai da hankali kan yanayin siyasa da tsaro a Gabas ta Tsakiya. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga shi ne fitar da sanarwar tafiyar a yau a ranar Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban zai samu rakiyar ministan harkokin waje wato Yusuf Tuggar, mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris da shugaban hukumar bayanan sirri na Najeriya Muhammad Muhammad. Sanarwar ta kuma ce ana sa ran shugaba Tinubu zai yi jawabi kan rikicin Isra'ila da Falastinawa, inda zai jaddada matsayin Najeriya na neman sasanta rikicin ta hanyar dakatar da buɗe wuta nan take. Ministan harkokin wajen Burkina Faso ya jinjina wa irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Burkina Faso da Rasha a ranar Asabar, inda ya ce ta wuce alaƙar da ƙasar ke da ita da ƙasar Faransa a baya. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2022, ƙasar Burkina Faso ta yanke dangantaka da Faransa, inda ta rungumi ƙasar Rasha, wadda ta aike da ƙwararrun sojoji don taimakawa wato Ouagadougou yaƙi da 'yan tawaye. Ministan harkokin wajen Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ya halarci taron ƙasashen Afirka da Rasha a birnin Sochi da ke kudancin Rasha, inda ce Rasha wato abokiya ce da za mu iya samun ci gaba da ita, kuma babu fargabar dogaro da ƙarfin soji na kan Moscow. Wannan tayin da aka yi ta hanyar haɗin gwiwa da Rasha ya fi dacewa ga al'ummar Burkina Faso, kamar yadda ya shaida wa AFP a wata hira da aka yi da shi a gefen taron na Sochi. To jama'a, duka duka labaran kenan. Yanzu sai kuma labarin wasanni, inda za ku je da aka fafata a gasar Nigerian Premier League a jiya Asabar, inda Kano Pillars da lallasa Bendel Insurance da ci mai ban haushi, yayin da Lobi Stars ta samu Abia Warriors mata ci 3-1. Idan kuma ka ketara zuwa gasar Premier, za mu ga inda Brentford da Bournemouth suka tashi 3-2, yayin da Crystal Palace ta sha kashi a hannun Fulham da ci 2-0. West Ham kuwa da Everton sun tashi can jaras, Wolverhampton da Southampton sun tashi 2-0, yayin da Brighton ta lallasa Man City da ci 2-1. A gasar La Liga kuwa Villarreal suka tashi 3-0 da Deportivo Alaves. Haka ita ma Sevilla ta sha kashi a hannun Leganes da ci 1 mai ban haushi. To duka duka labaran kenan, amma kafin na salma da ku ga wato bitar muhimman kanun labaran. Kun ji cewa maɗakin shugaba Tinubu ta musanta cewa za ta jagoranci yi wa ƙasa addu'a domin fuskantar ƙalubalen da ƙasar take ciki. Shugaba Tinubu zai tafi ƙasar Saudi Arabia a yau Lahadi don taron rikicin Gabas ta Tsakiya. Ƙawance da Rasha ya fiye mana ƙawance da Faransa a cewar ƙasar Burkina Faso. Kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu.